Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 24. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Iman na daga kwance sai dariya take da ƙyar, amma dai ko kallon Inna ba ta yi ba, tana fiddo ma da Iman kayanta za ta sa. Inna ta ce, "To Allah dai ya kiyaye gaba, ya yi miki tsari da shi, amma gaskiya Iman ki guji duk inda Mujahid yake. Idan kun dawo asibitin zan zo na duba ki, idan Allah ya yarda. Tafiya dai dai kawai ta sha ruwa." Daga haka ta fita a ɗakin. Ammi ta ce, "Kin tashi kin shirya ko za ki kwanta nan kina dariyar wulaƙanci ne?" Iman ta tashi ta saka kayanta da Ammi ta fito mata da shi. Inna na fita ta ga Abba tsaya a waje ta ce, "Amadu, tafiya dai ta sha ruwa ko?" Ya ce, "A'a, za su wuce tare da Yusuf yanzu. Shi Mujahid za su je asibiti da Iman." Inna ta ce, "To madalla, haka ma yayi. To ko in bi su asibiti ne?" Ta gefen ido Mujahid ya kalle ta da sauri. Abba ya ce, "Eh, to za ki iya bin su." Ta ce, "To bari in kulle ɗaki na kada in bar shi a buɗe gaskiya." Daga haka ta wuce sashinta. Mujahid ya nufi motarsa don fitar da motar waje. Abba ya bi shi da kallo har ya isa parking space ya shiga motar. Iman ta fito sanye da hijab har ƙasa, da ƙyar take tafiya. Abba ya ce, "Sannu mama na, Allah ya sawaƙe." A hankali ta ce, "Amin." Ya ce, "Mu je can ƙofar gidan. Ban gane fita da motar da ya yi ba." Tare suka fita compound ɗin, ya buɗe ma Iman front seat ta shiga. Abba na kallon shi ya ce, "Inna na tahowa yanzu, tare za ku tafi." Ya ce, "Eh, na sani." Da haka Abba ya koma cikin gida. Mujahid na ta kallon gate har sai da ya ga Inna ta fito tana washe baki. Sannan ya ja motarsa ya zooming off. Iman ta zaro ido tana kallon shi. Yana isa titi ya kashe wayarsa. Ya je ya ɗau hanyar asibitin da yake aiki. Sai da suka yi nisa fuska ɗaure ce, "Ni kika je kika haɗa da mamanki ko?" Ta ce, "Ko dai ita ta ga ina kuka ba?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Za ki gane kuranki." Ta turo baki ta jinginar da kanta da kujera suna isa asibitin. Bayan ya yi fakin ya juya yana kallon ta ya ce, "Sauko min a mota." Buɗe ido ce da sauri ya buɗe motar ya fita. A hankali ta buɗe side ɗinta ta saukar da ƙafafuwanta ƙasa. Zagayowa ya ganin bata fito ba ya ce, "Ba za ki sauka ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi jiri nake ji yaya." Wani harara ya watsa mata ya ce, "To ɗaukan ki zan yi?" Bata ce komai ba ta sauko motar. Ya rufe ya kama hannunta suka shiga cikin asibitin. Yana zaune a ofis misalin 11 bayan ya kunna wayarsa kiran Abba ya shigo wayar. Murmushi ya ɗaga ya kai kunne. Abba ya ce, "Me ka ɗauki mutane ne Mujahid? Kuma kana ɓata mana lokaci." Ya ce, "Drip aka sa mata Abba. Jikinta da sauƙi, tana bacci ne yanzu." Abba ya ce, "To Allah ya sauƙe. Me yasa ka tafi ka bar Inna?" Ya ce, "Abba, ka san yadda take abinta. Zuwa za ta yi ta yi ta faɗa duk ko da aka samu wani ƙaramin kuskure." Abba ya ce, "Haka ne, yaushe za ku dawo kenan?" Ya ce, "Nan da azahar insha Allah." Ya ce, "To Allah ya kai mu." Mujahid ya ce amin. Daga haka Abba ya katse wayar. Mujahid ya juya yana kallon Iman da ke kwance kan gadon. Duba ta kamar wata mai ciki tana bacci. Miƙewa ya isa kusa da ita yana kallon ruwan da ya kusa rabi. Hannu ya kai kan goshinta ya ji da ɗumi har sannan ta buɗe ido a hankali. Ɗaure fuska ya ce, "Ake jin jikin naki?" Ya masa fuska ta yi tana son miƙewa zaune. Ya ce, "Zauna a kwance ki amsa min tambaya ta." Murya can ƙasa ta ce, "Kaina yana min ciwo." Ya ce, "Shi kaɗai?" Ta ce, "Kuma ina jin yunwa." Ya kalli abincin da take ci da yawa ɗazu kafin a mata allurar a sa mata drip. Ya ɗauka ya buɗe ya ajiye kusa da ita. Ya ɗaga ta zaune. Zaro ido ta ce, "Ya abincin ɗazu kuma?" Ya ce, Kin taho da abinci daga gida ne? Ta haɗe rai ta ce ni dai ba zan iya ci ba. Bayan ya huce kuma an ajiye ƙura ya gama shiga ciki. Wani kallo ya mata ya ce to sai ki tsaya da yunwar ki ai. Wannan abincin da ke rufe me ya same shi da ba za ki ci ba? Bayan har yanzu ma da ɗumi abincin. Yana faɗin haka ya ɗau cokalin ya ɗiba abincin ya kai baki. Ta taɓa baki ta ɗauke kai ta ce a ni dai ba na so tun da safe ba. Ko ta gefe-gefe ƙura da take bi ai ta shiga, sai dai kai ka cinye ka kamun wani. Ya ce to za ki ga wani kuwa. Daga haka ya kai abincin tebul ɗin shi ya zauna ya fara ci. Ta dinga kallon shi kamar za ta fashe da kuka, ganin ko kallon ta bai yi ba ta ce ni dai ka bani waya in kira Amina ta kamun abinci. Ya ce ba zan bayar ba. Komawa ta ta kwanta ta fara kuka har bacci ya sake zuwan mata. Miƙewa ya rufe sauran abincin da bai cinye ba ya fita ofis ɗin. Wani takeaway ɗin ya fita ya siyo mata na abinci, yana dawowa ya tashe ta ya ajiye mata abincin a gabanta sannan ya juya ya fita. Ta miƙe zaune ta buɗe abincin ta fara ci a hankali har ya dawo ɗakin bata gama cin abincin ba. Ya zauna kan ofis chair ɗin shi. Tana kallon shi ta ce yaya ni ba zan iya cinyewa ba. Bai tanka ba, hankalinsa na kan laptop ɗin gaban shi. Ya gama abin da yake sannan ya juya yana kallon ta. Ya ga ta ajiye abincin ta kwanta. Miƙewa ya ƙarasa kusa da ita ya ɗauke abincin ya ajiye. Ta buɗe ido tana kallon shi ta ce ya ina so zan yi magana da Amina. Ya ce ba za ki yi ba. Yana faɗin haka ya koma tebul ɗin shi. Ta turo baki ta juya masa baya. Ƙarfe 2 Iman ta buɗe ido. Jin an kama hannunta ya ƙarasa cire mata drip ɗin ya ce ya ke ji? Ta miƙe zaune da ƙyar ta ce da sauƙi, ina so na je gida. Yadda robar ruwan ta sauko saman gadon na sauri ya riƙo ta ganin za ta faɗi, duk da ita ma ta kama gadon kamar za ta yi kuka ta ce wallahi jiri nake ji yaya. Ya sake ta ya ce to ni na ce ki sako. Komawa saman gadon ta ya fita ɗakin. Ba ɗau lokaci ba ya dawo ya ɗau wayarsa da makullin mota ya ce mu je. Ta zaro ido ta ce idan na faɗi fa? Ya ce sai ki tashi. Daga haka ya nufi ƙofa. Sauka ta saman gadon ta tsaya na kusa da minti 1 har ta ji ba jirin kuma sannan ta nufi ƙofa a hankali kamar mai ƙirga takun tafiyarta ta buɗe ƙofar ta fita. Sai ta gan shi yana jiran ta ya mata wani kallo ya ce da kin bari na sake shiga ofis ɗin da kin gani ai. Daga haka ya wuce ta bi bayan shi. Salama ya yi da abokan aikinsa suka fita asibitin. A wani famasi ya tsaya ya sauka ya siyo mata magungunan da aka yi rubuta mata. Sannan ya dawo ya shiga mota suka bar wajen. Sai da suka kusa gida a hankali ta ce yaya ba za ka siya min kaza ba please? Ya ce a'a sai dai in siya miki akuya. Murmushi ta ce to siya min. A waje fakin ya ce sauka. Ta buɗe motar ta fita. Sai da ta shiga gate ya ga ledan maganin da ya siya mata. Fitowa ya motar riƙe da ledan ya wuce ciki da sauri. Ganin har ta kusa apartment ɗin su ya wuce nasu ɓangaren kawai. Babu kowa a falon. Ya haura sama. Daidai fitowar anti ɗakinta ta ce a jikin Iman ɗin. Ya saci kallon ƙofar Umma kafin ya ce da sauƙi. Umma ba ta nan ne? Anti ta ce eh, tun da ta je ka kai Iman asibiti. Ta fice a gidan tun safe bayan ta gama bambaminta. Mujahid ya zaro ido ya jingina da bango ya ce wa ya gaya mata? Anti ta ce abbanku, tunda ba tsoronta yake ji ba ai. Ji ya yi zufa na keto masa. Anti ta wuce ta bar shi a wajen tsaye da ƙyar ya ja kafafunsa ya wuce ɗakin shi. Ammi ta haɗa ma Iman ruwan zafi a bayin ta ta fito ta ce ga ruwan ki shiga saura ki salance ruwan tukunna. Tashi Iman ta ta wuce ɗakin nata. Wanka Mujahid shi kuma ya shirya jin lokacin sallar la'asar. Ya awala ya fita a gidan. Yana dawowa masallaci dama fata ɗin ne ya nufa don Allah ya san yana tsoron haɗuwarsa da mahaifiyar tasa. Ina ta fito daga ɗaki jin an buɗe ƙofar falo. Ganinsa ta ce oya lale fitar min a falo.
Kada in tara maka jama'a yanzun nan, uban me ka zo ka yi min? Mujahid ya dariya ya ce ba dai mai gidan kuma kike kora yau ina? A fusace ta ce yana kabari. Tun raina bai ɓaci ba Mujahid ka fita. Mujahid ya ce abba ne fa ya ce kada mu tafi da ke inna. Ta buɗe baki tana kallon shi ta ce kai ba ya ce zan miki ƙarya ne. Zaunawa ta yi ta ce ikon Allah. Shi Ahmadin ya ce ku tafi ku bar ni kenan. To ya ma kansa kuwa. Shi ne har da shi a bana haƙuri da masu gadi a tsakar gida ɗazu. A rawaye fa sai da na zubar. Mujahid ya murmushi ya kwanta kan kujera. Ina ta ce to ai shi kenan, ya jikin Iman ɗin? Ya ce da sauƙi. Ina ta ce kuma da gasken ba ta da lafiya Mujahid? Na ga kamar don kar a je ƙauyen da ita ya sa ta langwaɓe fa. Mujahid ya ce ni dai akwai abinci? Ta ce gashi can wanda Aisha ta kawo min ne ɗazu. Bai wuce shinkafa da miya ba. Idan kuma biskit za ka ci ga su can iri-iri a ɗaki wanda aka kawo ma Iman. Kazan ma ɗazu na ɗumama na ƙarasa cinyewa. Miƙewa zaune Mujahid yana kallon ta na kusan sakan 10 ce. Waya ka mata, shiru inna ta yi kanta a ƙasa can ta saci kallonta. Suna haɗa ido ta ce wa gare ta banda Bukar. Tana faɗa ta shige ɗaki. Iman ta fi minti 2 tsaye bakin ƙofar bedroom ɗin Ammi ta kasa shiga don bata san me za ta ce mata ba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ta ja baya da sauri. Ammi ta dinga kallonta ta ce me aka kike yi a bakin ƙofa ta? Ta fara kame-kame ba tare da ta kalli Ammi ba. Ammi ta ce Iman ɗaga kai ta yi ta kalle ta kamar za ta yi kuka. Ammi ta kasa da murya ta ce ki gaya min me yake so tana jan 'yan yatsunta. A hankali ta ce Ammi dama. Dama Sadiq ne ya ce min yana waje wai ya zo gaishe ni. Ammi ta dinga kallonta ta ce waye Sadiq? Ta sunkuyar da kai ta ce abokin yaya Musin. Ammi ta shigo can ta ce to kai ki daɗe ta ɗan yi murmushi ta ce to na gode Ammi. Daga haka ta saka hijab ɗinta ta fito. Dan tun da aka yi la'asar Sadiq ke waje, amma ta rasa yadda za ta sanar da Ammi ta fita. Sosai hankalinta ya kwanta ganin ba motar Mujahid a parking space, kamar mai tausayin ƙasa ta fita ƙofar gida. Tsaye ta ga Sadiq jikin motarsa ya runguma hannunsa kamar yadda ya saba, sanye da glass, dogon hancinsa da kuma belt ɗin shi. Shi ne face abin da za ka fara kula a fuskar shi. Daga nesa ta sunkuyar da kanta har ta isa inda yake tsaye. Kallonta yake daga cikin gilas ɗin idon shi ko kiftawa babu. Murya can ƙasa ta ce ina yini? Ya murmushi da ya bayyana dimples ɗin shi ya cire glass ɗin shi ya ce lafiya lau Iman, ya jikin? A hankali ta ce na ji sauƙi. Ya ce kin tabbata? Ta gyaɗa masa kai. Ya ce to Allah ya ƙara lafiya. Ina fata dai kin sha magungunanki. Ta gyaɗa masa kai ta ce na sha. Ya ce godiya mama fa? Ta ce tana ciki. Ya langaba da kai ya ce yaushe zan zo na gaishe ta please? Ta zaro ido ta ce a'a zan ce kana gaishe ta. Cikin sanyin murya ya ce ke dai ba ki san in gidan ku su sanni ko? Za ta yi magana aka buɗe gate. Inna ce tsaye bakin gate ɗin tana kallon mai gadi ta ce kai Iliya kake ko Ilu? Ka san kan waya kuwa? Hadiza za a kira mun duk ba kowa a gidan sai mai lalura can kuma na san tana can tana bacci. Yanzu haka yaran duk sun tafi ƙauye sai gobe za su dawo. Iman ta yi stila inda take bayan gabanta ya yi mugun faɗuwa jin muryar Inna. Mai gadin ya miƙe da sauri ya amshi wayar ya ce to hajiya. Buɗe baki Inna ta tana kallon sa ta ce eh lallai ba ka da ɗa'a. Banda bai faɗa ka ce ma matan gidan hajiya ni ma ka ce min hajiya ko? To bari ka ji. Ko waɗanda suka ɗauke ka aikin ma inna suke ce min balle kai. Bar ganin ka haka zuciya mai kyau da riƙon gaskiya da amana yasa ka gani har yanzu da kyau na. Amma wallahi da ƙyar idan ban girmi wanda ya haifi kakanka ba ma. Ya kasa da kai yana murmushi sosai ya ce ya haƙuri baba, tuba nake. Ina ta ce ka ji min yaro dai. Iman dai ta kasa tana tsaye waje ɗaya ta yi bakin ɗin inna. Zuciyarta sai bugawa yake. Murya can ƙasa Sadiq ya ce kakarki ce?
Ta gyaɗa masa kai a hankali kamar an ce ina ta ɗaga kai ta gansu. Sakin baki ta yi ta kalli mai gadin ta ce, "Kai, wancan ba Iman bace nake gani a tsaye?" Ce, "Ita ce baba." Sadiq ya ce, "Bari na je na gaida ita tunda ta gan mu." Iman dai kasa cewa komai ta yi, ta ji kamar ta fashe da kuka, ai kuma shi kenan. Sadiq na isa gun inna da ke kallon shi ya na ya gaida ta da ladabi. Ta ce, "Kai ne sabon saurayin nata?" Murmushi Sadiq ya yi ya kasa cewa komai. Inna ta ce, "Ikon Allah. Kai ni fa na haifi ubanta Bukar, jika ta ce fa. Ita kenan Allah ya ba Bukar fa. A hannuna aka haife ta wallahi yanzu ɗan nan. Da ban fito na gan ku ba shi kenan. Kai a garin ko haka ake yi ko bata ce maka kakarta na da rai ba ne. Ita tunda ba ta da hankalin cewa ka shigo ka gaishe ni, ai ba za ka yi tunanin ka shigo ba. Dubu fa yadda ta ji kunya ta kasa juyowa kamar wacce ruwa ya cinye. Sadiq sai murmushi yake ya ce, "Dama ai zan shiga in gaida ki kaka. Ki haƙuri." Inna ta ce, "Ni dai ba ruwana, a dinga abu saboda Allah. Tunda dai na kama ku, mu je ciki." Yana murmushi ya bi bayanta suka shiga compound ɗin, ta rufe gate. Tana nuna masa ɓangaren su Mujahid ta ce, "Kaga wancan katon ginin?" Ya ce, "Na gani kaka." Ta ce, "To na wan ubanta ne. Barista suke ce mishi, a inda yake ya yi karatun lauyancinsa. Matansa biyu sai 'ya'ya bakwai. Mujahid shi ne ɗansa na fari, ina tsaye bakin ƙofar asibiti aka haife shi. Yana nan za ka gan shi wani lafceci dogo da yake a da yana ɗaga wannan ƙarafunan turawan, to da ƙyar dai Ahmadu ya raba shi da su. Ni ma na dinga roƙon Allah har ya daina. A gabana fa ya girma tun yayi yake wajena, iyayen suka bar min shi. Yana gama sakandiri ne dama babansa ya biya mishi kuɗin karatun likita a Turai. Ai in gaya maka babu irin fasarar da bai koyo a can ba. Ni dai lokacin da ya dama tsoronsa nake, ga wani gashi da ya tara. Budurwar da zai aura ma 'yar hayi ce, to sai ƙaninsa Yusuf. Za ka gan shi shi kuma wani lagwai-lagwai da shi kamar ya karye. Dama dama muka samu ya ɗan yi kauri yanzu. Yanzu sai ka ga yadda aka haife shi da ɗan fiyar da shi. To sauran kuma duk mata ne. Murmushi kawai Sadiq ke yi yana bin inna. Inna ta nuna masa part ɗin su Iman ta ce, "To kaga wannan ɓangaren ma na su Iman ne. Ubanta na can a Abuja wajen neman abincinsa yake, ita kaɗai Allah ya bashi a duniya." Sai yan uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.